Wato Mera, ina mamakin wannan al'amari.
Menene mai gida, ciwon kan dai?
Ciwon kan nan ba sauƙi ko na gamin gafara.
A ba mai gida. Ka daina cewa babu sauƙi.
Alƙur'ani Allah ba sauƙi.
A gode wa Allah mana.
Ai, wai ni ina Madafa?
Madafa tun da yanzu da ya fita bai dawo gidan nan ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi
Alaikum, to ka gan shi ma gashi nan dan hala.
Allah ya maka albarka, yaro.
Amin.
Haka nake so in ji. Yanzu so nake yin aike ka. Ka je ka siyo min maganin ciwon kai. Sannan ka gangara gurin su Tukur ka gaya musu ba zan zo ba saboda ina da rashin lafiya a jikina.
Gaskiya kai dai baba ka cika aiki.
Wai kai Mustapha, me isa idan na kira kamar lokacin ka ina magana kana zunzunɓaran min baki? Ko kuwa dan ka gama ni da ko sisi ko ba ni da nan ƙariran gida? Ko kuɗin ka gani a wannan matsayi na gyadi? Allah saka mera, Allah saka miki da alheri.
Amin mai gida.
To ni tsine min ka ga masifa, tsine min, in ka tsine min kai kanka sai ta shafe ka, tsine min, ka tsine min.
Ni ban ce zan tsine maka ba. Ni ban ce zan tsine maka ba. Amma dai uwarka ta burge ni domin da fa wasai fa nake.
Gaskiya.
Har cutar nan ta saman ba ta guje ni ba, amma kai da ke yaro ne zamani ya ɗauke ka. Idan ni magana sai ka dinga zumbaran baki, uban kar a ce uban kuturu ne ko? To bari ga ma, ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 40.
Ah, ha ba mai gida, ha ba mai gida. Ha ba mai gida, Allah ya sawaƙe ni.
Wataƙila nan da shekara 2 ko 3 hannunka zai koma inda ka san ana kaki.
Sannan ku da.
Yawwa.
Baba ne ya ce in dama in zo in sanar da ku cewa ba zai samu damar fitowa ba saboda jikinsa ya masa nauyi.
Wani yaron yanzu ba su da kunya. Yanzu wannan yaron nan gidan man Bello haka koya mai tarbiyya.
Me ka gani kaɗan ma ka gani.
Kan yaron ne ne tsaya ne tsaya kan mu.
Ya ba zai tsaya ba.
To me zan muku kuma, ba dai sako ne na zo na faɗa ba.
Rashin mutuncin da yaron nan imin, kare ma ba zai ci ba.
Kai nan?
Ƙwarai kuwa. Zance yake na ce masa na me bai isa aure ba. Ka san me mu? Zazzagi na idan kaima.
Zan yi in ce na san ka, kai kuma kai ka san ga yanayin yadda Allah ya maka halitta, kuma ka zo ka tarar da ni da yarinya lafiyar ta karo. Yarinya yar gidan masu hali, kuma ka zo ka ce min abin nan.
An ja irin kai mun fa tsannin ka ne? Mun fa abokanan ubanka ne.
To abokaninsa ne can ko tare kuke da shi, ni abin da ya shafe ni, abin da ya turo ni in zo in zartar shi na zo.
A kai.
Caɗɗijan, ashe dama wannan mutumin gaskiya ke faɗa, wannan ya min ƙarya? To ai shikenan. Allah ya sauke.
Ina isa ne?
Wallahi na sani sai
To ga ta dai a gaban mu aka auro ta. In maka tarere abinda baka so.
A to ni ma ba din dai ina dan daga ba kafa ba, ai ba zan ƙyale ka ba wallahi. Amma na zo ina neman wani auren ne ma sai ka zo ka ce wai kuma kai abin nan, kai ka san ga fasalinka.
Kai ba haka muka zauna da mahaifinka.
Wannan can ku da shi da Allah, ni dai na gaya muku saƙon.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.